A season 7 SP Course 1 an haska Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labarina. Ko ya za a yi da Fati Washa? Masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama ku biyo har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin da yake faruwa. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu Aminu Saira bayan ya dawo da shirin Labarina a season 7 kuma SP Course 1, an haska Nafisa Abdullahi a cikin wannan shahararren shirin na Labarina. Tabbas bayan an haska Nafisa Abdullahi, yanzu dai za mu iya cewa rikici ya ƙara ɓarkewa, sabuwar rigima tsakanin Nafisa Abdullahi da kuma Fati Washa. Abin da Fati Washa ta ce, wannan abin gabaki ɗaya cin amana ne, da an san za a dawo da Nafisa Abdullahi da ba a ce ma ta zo ta shiga ba, don kuwa Fati Washa ta fito ta yi ta gaggaya wa Aminu Saira baƙaƙen maganganu. Bayan Fati Washa ta gama faɗin hakan, shi ma dai Aminu Saira ya mayar mata da amsa, inda yake cewa dan an haska Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labari Na, wannan abin ne ya yi matuƙar ɓata miki rai, to ai ke baki fuskanci abin da yake faruwa ba. Aminu Saira ya ƙara cewa haskatan da aka yi yana nufin ne ita ce za ta fito a matsayin raba gardama, kun ga kenan za a iya cewa raba gardamiya. Bayan Aminu Saira ya gama bayyana wa Fati Washa hakan, yanzu jama'a sun yi ca akan wannan zance, inda wasu suke cewa daman Nafisa Abdullahi ita ce raba gardama a cikin shirin Labari Na. Tabbas dai mutane sun ce ba su kawo wannan abu a cikin tunaninsu ba. Amma bayan Aminu Saira ya fito ya bayyana duniya, yanzu mutane sun nutsu sun yi ca akan wannan zance. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.